Masu kallon mu, Allah ya kamu teburin ɗanɗane, kuma dai yau dai mun ɗan so kanmu, amma dai aka ce so so ne amma son kai yafi. Mun girka abincinmu kuma za mu ɗanɗana mu gaya muku yadda yake.
Ƙwarai kuwa.
Maryama?
Mu da kanmu.
Shi ne ai. Wato kin ga wannan saƙa-saƙar da kika ce ya yi laushi sosai, ya abin nan.
Abin da nake faɗa fita
Ni dai kafin in ci da in ɗan sa miya zan fara ɗan cin shi haka.
Ni ma Abin da zan yi kenan. Bismillah. Baki ce komai ba.
Na haɗiye. Abin da sa na fara cin shi haka, na ga kin saka ɗan gishiri da ɗan sukari.
Ƙwarai.
So bai yawa ba, in ba ma sanin kai an saka ba ka ji ba, amma kuma ya bada taste sosai wanda za ka ji ya abin nan yanzu. Ba zan dai iya gutsuro mutuniyata ba, amma dai
In fara dai da miyar. To ai ko ni na san wannan harka ta yi daɗi.
Sosai ma Maryama, loma biyu fa ake yi.
A'a, to nawa kika yi?
Uku.
To ni ɗaya ne, ga ta biyu zan.
Ke kika yi a'a Ba ki faɗi gaskiya.
Ga ta biyu zan yi.
Abincin nan bayan kasancewarsa abinci na al'ada, kin ga yanzu ga lokacin azumi yana matsowa, kuma daga nan za a yi sallah.
Ƙwarai.
Wannan shekarar ba sai an yi tuwo ba. Shekara nawa muna cin tuwo, in ma za a yi tuwon a haɗa da alkubus. Allah kuwa.
Yanzu you are against tuwo kenan.
I'm not against tuwo, amma dai a ɗan canja ɗin.
Kuma kin san daman yawanci in aka ɗauko canjin bai fi a yi kaman waina ba ko sinasir.
Shi ma gargajiya ce. Yawwa. Kuma kafin nan dai abinda zan dan nake ta so daman na faɗa masu kallon mu. Kun ga dai muna ta girkin mu, ga kwanukan mu da abinda muka yi amfani da shi mun wanke shi.
Sosai.
Yanzu muka gama sai dai mu koma gefe mu ci abincin mu. So dama in baka son ka ji irin kin san wani zai ce baya son wanke wanke.
Shine.
To matsalar kina wanke wanken ki, kina girkin ki, dan wanke ki kife, wanke ki kife, daga nan shikenan.
Kina wankewa, Don wani lokacin in kina girkin nan straight kina gamawa, before you realize it kina juya zaki ga ko ina a
To imagine yanzu kawai in daga kai in kalli gurin nan in gan shi a ciki.
Gashi kin gaji kin yi gajiyar girki.
Tukwanen mu duk mun gama abin nan shine ai mun gama wanke su. Masu kallon mu dai ba tare da ɓata lokaci ba, yanzu za mu je ɓangaren mu na Fatima's Moment don mu ga kuma wannan karan wace jiha za mu ɗauko muku. Ku biyo mu. To masu kallon mu, an zo gurin Fatima's Moment ko ba tare da ɓata lokaci ba zan ba Maryama dama. Wato kusan za a ce tarihi ya maimaita kansa.
Kwarai.
Da muka fara Fatima's Moment ke kika buɗe mana wannan fagen.
Ni na fara.
Da haka yanzu ba kin san kan abu, ga fili ga mai doki.
Kawai zan ɗauko ba. Banda dai abin dai na jihohin arewa ne, da na zaɓi wata jiha.
Kar ki damu.
Amma yanzu ma
Kar ki damu, daga mun gama kewaye arewan ai Najeriya muke so gaba ɗaya mu haɗe ta.
Mu haɗe ta gaba ɗaya.
Sai mu koma kudu.
To ko me zan ɗauko?
Shine ai.
Gashi dai.
Ni dai ina so a ɗauko Maiduguri.
Jihar Gombe.
To mutanen Gombe, ina taya ku murna. Kin san aka ce wai Gombawa ɗiban fari.
Kwarai.
Ba a kwana da ku ba aka tashi da ku. Masu kallon mu, da haka muka zo ƙarshen shirin na wannan lokaci. Maryama, ai sallama da masu kallon mu.
To masu kallo, assalamu alaikum warahmatullahi. Amma kafin na tafi, matasa yan uwana, kun san ni duk inda aka gani sai na yi maganar matasa. Matasa yan uwana, akwai abinciccika na al'ada da yawa da bamu iya ba. Mu yi ƙoƙari mu dage, musamman mata, mazan ma ban bari ba, amma musamman mata mu yi ƙoƙari mu dage mu iya abinciccika na al'adunmu, dan al'ada ita ce farko kuma ita ce ginshiƙi kuma ita ake riƙewa har a kai ga inda ake so. Assalamu alaikum.
To masha Allah, da fatan masu kallon mu kun ɗauki wannan karatu, don karatu ne na musamman. A madadin kowa da kowa da suka taimaka shirin ya zo gare ku, da ita baƙuwar tamu kuma 'yar gida Maryam Suleiman. Ni Fatima Rabi Gurbe nake cewa sai kuma wani sati insha Allah a jihar Gombe. Kafin nan kuma kada ku manta shirin Akushi da Rufi yana raya ɗanɗanon Arewa. Kada ku kalla kawai ku kallon mu. Barkan mu da daga hutun takaitaccen lokaci. Idan yanzu kuka riski shirin, kuna kallon shirin Akushi da Rufi na tashar Arewa 24. A shiri na kashi na farko na shirin mun gabatar muku da alkubus, yanzu kuma za mu gabatar muku da mahaɗin ita shi alkubus ɗin, wato miyar gyaɗa. Masu kallon mu, kafin fara haɗa bari mu ga abubuwan da za a buƙata idan za a yi ita wannan miya ta gyaɗa. Abubuwan da za a buƙata idan za a yi miyar gyaɗa: ana buƙatar gyaɗa, kayan miya, kabewa, kaza, albasa, manja, citta da tafarnuwa, ganyen ugu da kuma ganyen alayyahu. To masha Allah.
Kada dai ku manta dai yau muna wakiltar jihar Katsina, wanda ake musu kirari da Katsinawan Dikko, kunya gare ku ba dai tsoro ba. Ba tare da ɓata lokaci ba, Maryam, na ga alkubus ya ɗan fara ƙanshi.
Masha Allah, kin ji alkubus yana ta aikinsa. Yanzu kuma za mu ɗora miyar gyaɗa.
Masha Allah.
Za mu fara da zuba mai a cikin tukunya ta wannan irin wannan miyar. Manja
ake sakawa.
Ake sakawa.
In baka son manja, za ka iya saka na gyaɗa?
Eh, za ka iya sakawa. Za ka iya saka, amma akwai wanda baya son manja. An ce fa ya fi lafiya.
To ani ma dai ina mamaki Shine ai wasu suke sun ce wai ba sa so.
Eh, gaskiya akwai ana dan tun da wannan ra'ayi ne, amma kuma dan ta lafiya ya fi lafiya.
Ya fi lafiya, haka ne.
Za mu zuba albasa a ciki.
Ko kuma ka haɗa kawai kai mixing ɗinsu gaba ɗaya.
Eh, za ka iya sa man gyaɗa ka kuma saka manja. Za mu saka wannan citta ne da tafarnuwa muka haɗa guri guda.
Tafarnuwa. Kuma dai ai dama yawanci zaki ga miyoyinmu na gargajiya har ki ga an yi ta ba wannan manjan nan.
Shi ne ai gaskiya ana saka manja a ciki, kamar yanzu ne aka fi amfani da man gyaɗa.
To da ke gaskiya an son samu ne, me kun ka ce za ka yi da zallar man gyaɗa, kai mixing.
Eh, gaskiya.
Manja ɗin da man gyaɗa sai a haɗa su.
Kuma in ka yi da manja ko kai mixing, ko a ido miyar ta fi kyau akan da man gyaɗa gaskiya.
Zalla ba?
Saboda colour ɗin da take badawa ya fi kyau gaskiya. To kin ga albasar mu, idan muka ɗan bata tsoro, za ki ji ai ƙamshin ma ya fitowa.
Ya fara tashi.
Sai mu ɗauka kayan miya. Wannan tumatir ne da tattasai da tarugu gaba ɗaya aka ɗan Aka markaɗa, sannan aka ɗan dafa shi saboda ita, amma za ka iya kawai ka markaɗa ka zuba abinka a ciki.
Markaɗa su. Mu irin kai ya ɓata mana lokaci ɗin nan ne.
Eh, yawwa. Kin san ya fi saurin soyuwa in dai za ka abin nan, ya fi saurin soyuwa.
Shi yasa.
Sai ka bar shi ya ɗan soyu.
A hankali a hankali dai kin ga komai muna ta ɗaɗɗaukewa.
Shi ne kafin ki ce me mun kwashe komai.
Kuma dai ni gaskiya Kin ga abin da ya burge ni da wannan girkin gaba ɗaya, shi alkubus ba wani ɓata lokaci.
Ƙwarai.
Ita ma miyan nan da kayi prepping kayanka komai Gashi step by step kawai ake ta zuzzubawa.
Ba ta da ɓata lokaci. Za ka zuzzuba. To kin ga yanzu sai mu saka tumatirin mu na leda ko na gwangwani dai, saboda shi kayan miyan nan gurin niƙa shi ba mu saka tumatir da yawa ba. Amma in dai kayan miyan ka da tumatir isasshe, to kana iya Kana iya bari ba sai ka saka wannan ba.
Ba sai ka saka wannan ba.
Ba shi da wata damuwa.
Ni dai Maryama har na fara haɗiyar yawu. Ko dai maybe na hango mutuniyata ne daga gefe.
A dama na san hankalinki yana kanta.
Kusa da tukunya. To ai kin ga daman nama shine sinadarin kowane irin abinci.
Gaskiya.
Ba ca ne wai dole sai an yi da shi ba, amma dai in an samu din ana buƙatar shi a ciki.
Kwarai da gaske. To yanzu wannan za mu ɗan rufe shi ya ɗan samu soyuwa.
Bayan kin ga mu gashi yadda masu kallo suke gani da naman kaza zamu yi. Za ka iya saka kifi, naman rago.
Za ka iya sa kifi, Za ka iya sa naman rago, naman sa, duk naman da kake so Za ka iya sakawa a ciki.
Da kake so. In kana da matar tabara ko zabo, banda ni da agwagwa.
Ko agwagwa. Ya ina cewa ko agwagwa, kina banda agwagwa.
Kin san Ni dai like akan ce wai ban taba cin agwagwa ba. Akan ce wai tana da ƙarni da yawa.
To ni ma dai ban taɓa ci ba.
Yau wato shine kawai ni irin a raina. Amma dai ya kamata mu ba wa kanmu assignment.
Wata rana dai mu dafa agwagwa.
Gaskiya mu Eh, mu ci mu ji yanda take.
Amma kuma sai kiga fa ba ta yi karnin ba. In aka sa mata su cittan nan, su tafarnuwan nan.
Shine ai. Kin san it's possible ma fa ko maybe wasu ne da allergic to agwagwa suka ci ta musu ƙarni.
Ƙwarai da gaske.
Shine ma abun. Mu muka ɗauka muka abun nan.
Zai iya yiwuwa. To wataƙila mu ma wata ranan dai za mu gwada.
Za mu gwada gaskiya.
Insha Allah.
To Maryama,
Kin ga dama mun riga mun yi dabara ai.
ƙanshi yana ta tashi.
Kin san wata dabara da muka yi, da muka riga da muka ɗan tafasa kayan miyan mu. Kin ga har mai yayi saurin fitowa.
Fitowa. Kin ga da a ce bamu dafa ba da Gaskiya.
Sabon aiki ne. Yanzu abin da za mu yi na gaba, kabewa. Ita za mu sa. Na san za a ga kabewar guda-gudanta.
Haka ne.
Ba haka za a bar ta ba, bari na zuba ragowar albasa. In ko da cokali ka samu, Kaɗan abin nan ɗinta ko ka ƙyale ta ta tafaso a ciki ko har in ka zuba ruwan miya, kin gane, ta ƙara tafasa, za ki ga da kanta ma tana da gargajewa.
Kuma kin san bayan wannan? Ta tafaso. Eh.
In kuma ba za ka iya ba ma, za ka iya saka bayan ludayinka haka in mai ƙwari ne, sai ka faffasa ta a ciki kamar haka.
Ka daddanna. Eh. Kuma kin san masu kallo, in ƙara muku albishir, ita wannan dafaffiyar doyar mai capacity ce. Nan da za mu dafa wannan naman a ciki muka haɗa, don haka duk wannan kayan ƙanshi da ɗanɗano ya riga ya haɗa ta.
Eh, ita kabewar ba?
So kun ga shi ma wani irin me ka ce zaka daddafa daban-daban, in ka ɗora naman ka, zuba kabewa ka a ciki su daho tare.
Gaskiya ne. Mm. Ai dama ko miyar taushe za ka yi, in ka dafa tare da nama, taste ɗin kabewar daban.
Mm.
Yanzu za mu jefa mutuniyarki.
Naman mu gaskiya.
Mutuniyarki za a saka. In muka jefa ta, dama ita ma tare aka dafa ta da kabewa.
Mm.
Ka saka kayan ƙamshinka da su albasa ka dafa da shi, baka da wani problem.
Matsala.
Yauwa.
Eh.
Yanzu sai mu ɗauko romon kazan nan sai mu zuba a ciki.
Mm. To kun ga ƙarin wani amfanin ruwan nama kenan. Yasa na ce idan za a samu dama akwai naman nan a haɗa da shi.
Mm. Ai ita miyar da aka yi da ruwan nama, a'a, ko ƙamshinta daban yake.
Don ƙara ruwan nama, eh. Kuma zaƙin ma na musamman.
Na musamman.
Mm.
Akwai wata kakata tana gane miyar da aka yi da nama da wacce aka yi ba nama.
Da wadda ba nama ba. Masha Allah.
In dai ta ɗanɗana ta san ba nama kuma ba za ta ci ba.
Eh. Ga wani ruwan zafi a baya. Kin ga na san za mu ƙara.
Za mu ƙara ba? Masha Allah.
To masu kallo, ƙarin dai ba wai matsala ba ne ba, amma dai ruwan naman nan aka haɗa da shi zai ba da abu na musamman. Kuma kin ga ga ruwan zafi shi ma.
Sosai. Ga ruwan zafi.
In za ka yi girki, ruwan zafin ka a gefe.
Dama ai ba yanda za a yi kai kana girki ba ruwan zafi a kusa.
Mm.
Akwai waɗanda suke yin wani mistake in kamar suna dafa abinci haka, sai ruwa bai yana buƙatan a ƙara ruwa, sai su ɗauko ruwan sanyi sai su zuba.
Mm. Eh. Eh.
To irin wannan da yawa yana ɓata abinci, musamman kamar tuwo. Ki ƙara wa tuwo ruwa kuma ki tashi ki sa ruwa normal temperature ko kuma ki saka mai sanyi, yana ɓata abinci.
Mm. Eh. Mm.
Za ki ga tuwon daga baya haka yana da gargajewa idan ya huce ɗin nan.
Kuma kin ga kamar zai dawo maka da girkin ka baya.
Sosai sosai.
Sannan fa ni I believe ma shine yake sa zaki ga yau an yi tuwo, gobe sai a ce ya lalace.
Za ki ga ya narke washe gari ko zuwa dare ki tashi za ki ga tuwonki inda kika san fate ya narke.
Ka rasa me yake faruwa. Mm. Ya narke.
To irin wannan duk yana sawa tuwo yayi haka. To yanzu dai ga ɗanɗano za mu saka a cikin ita miyar tamu. Da ke akwai romon nama
Mm.
already, akwai taste ɗin shi, yana da taste ɗin shi, abin da za mu ƙara ƙalilan ne. To yanzu za mu bar shi ya fara tafasowa tukunna.
Mhm.
Duk da ruwan zafi ne, na san yanzu zai tafasa, ita ma kabewar mu ta ƙara tafasa, su ma kuma duk su haɗe tare kafin.
Amma Maryama, kin manta da gyaɗan mu ne?
Shi ne na ce kafin sai mu zuba uwa uba gyaɗa.
Masu kallo. A baya a'a, tsaya ki ji, tsaya ki ji masu kallo, kar ku ɗauki wannan shawarar tawa, idan za ku yi ku haɗa har da gyaɗar.
Baki bari na yi landing ba. Mm. A'a, kar ku ɗauki shawararta.
Ni saboda ina sauri ne shi yasa nake so a haɗe gaba ɗaya.
To ko mu haɗe, ba laifi ba ne ba mu haɗe ta. Amma in kun tashi ku bari taku ta tafasa.
To.
Amma dai bari mu haɗe.
Gashi ma ya fara tafasowa already, ya tafasa.
To ai tun da ruwan zafi ne kin ga ai mun yi abin nan.
Eh, amfanin ruwan zafin kenan.
Wannan gyaɗa ce aka ɓarzawa ake cewa da Hausa?
Niƙa ta ake cewa, ko a niƙa ko a daka ta.
To ai na ga to haka dai yadda ta ce.
Eh. Yanzu kin ga wannan akwai gyaɗar da ake irin niƙa ta, gyaɗar kunu ɗin nan.
Mm. Mm.
Za ka iya amfani da ita ko kuma wannan ɗin sai ka.
A'a, wannan ɗin dai ake so.
Maryama, hannunki ba kya jin zafi?
To an saba, kin sa ma ni na ji da na sai kika sa na ji zafi kuma.
Daman sharifiya ce ke ko? A'a, to ni dai ka ce kin ƙona hannu a kicin ɗina, ga towel nan na ajiye miki.
To ai an saba, an saba in dai kana girki ai hannu ya riga ya saba. Yanzu tunda mun riga mun sa gyaɗa za mu bar ta ta dahu.
Eh, mm, mm, mm.
Kuma kowa ya san wannan ganyen ugu ne, kuma kowa ya san yana da ɗan ƙarfi more than alayyahu.
Ƙarfi, eh.
So za mu sa shi shi ma sai ya dahu tare da ita gyaɗar.
Gyaɗar, eh.
In ya so daga baya sai a saka alayyahu.
Shine na ƙarshe kenan.
Shi ne abu na ƙarshe da za mu saka.
To masu kallon mu dai yanda kuke gani wannan, in ka haɗa ka yi prepping komai, so wannan ita ma miyar ita ce dafa duka.
Gaskiya dai in dai ka yi komai komai a daban-daban ɗin shi, to wannan duk ba zai maka wahala ba ragowar.
Mm.
Yanzu idan ta tafasa, gyaɗar mu ta dahu, alayyahu shine abu na ƙarshe da za mu saka a ciki insha Allah.
Yanzu a haka, kamar tsawon minti nawa ya kamata mu bar komi da komi ya haɗu?
A na miyar, ki ba shi kamar tsawon minti 10 ya dahu, saboda kin san gyaɗa ɗanya ce muka sa a ciki, kuma sannan ga shi kanshi ugu leaf ɗin.
Tana da ɗan ƙarfi.
To idan ya samu kamar minti 10, in dai wutar ka mai kyau ce, komai ya ƙara dahuwa, ruwan miyan ne ya ƙara shiga cikin kazan nan, sai dai abin da aka gani kawai.
Ba a magana. To Maryama, ga dai kin ga abin ya fito.
Yanzu Ga alkubus ya fito.
An ɗan sha gumurzu.
Wai fa an sa mai ma kenan.
Shine ai.
Wannan duk sanda kai mistake baka saka mai ba, ka dai gane.
Maybe sai dai ka ci abinka a cikin gwangwanayen.
Ai ko dai. To yanzu kin ga ai kina kallon miyan nan ma kin san ta dahu. Ga mutuniyar taki fa ba sauƙi.
Sosai.
Yanzu abu na gaba da za mu saka, abu na ƙarshe ma dai, ba ma dai na gaba ba.
Alayyahu.
Alayyahu. To shi wannan ko a haka kika kashe ta kika rufe kika bata lokaci, kin gama.
Zafin kayan miyan da tukunyar ya riga ya dafa, zai dafa maka.
Zai dafa alayyahu.
Yanzu shi kenan, sai dai mu je teburin ɗanɗane.
Mun gama ɗanɗanon ma, mu ɗanɗana abun mu ci kayan mu kawai.
Shi ne ai. A'a, ya kamata gaskiya mu kira mai ɗanɗane, amma fa za mu iya testing ni da ke.
Shi ne. Amma dai ba komai, kar a ce mun yi son kai.
Bari dai mu je tukunna.
Mu kira mai ɗanɗanon.
Ba son kai. Ai aka ce so so ne, amma son kai ya fi.
Gaskiya.
Masu kallon mu, da haka zan ce sai mu da ku a teburin ɗanɗane don ku ji yanda alkubus ɗinmu da kuma miyar gyaɗa suka kasance. Kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin shirin Akushi da Rufi, wanda ni Fatima Rabiu Gwadabe zan gabatar muku a wannan lokaci. Idan ba ku manta ba, a shirinmu da ya gabata mun yi katarin ɗauko muku jihar Katsina, wanda yau za mu yi ɗaya daga cikin girkin su na gargajiya, wanda kuma ita wannan jiha ta Katsina tana ɗaya daga cikin jihohi na arewacin Najeriya. Sannan kuma akwai ƙabilu daban-daban, Hausawa, Fulani da dai sauransu. Kusan zan iya cewa yanda ake cewa Kano da Jigawa ɗan Jumaye da ɗan Jummai, to Katsinan ma da Jigawan, Katsinan ma da Kano haka suke. Har ila yau kuma abin da za mu fara gabatar muku a wannan lokaci shine alkubus. Amma kafin mu fara haɗa shi, ina farin cikin gabatar muku da baƙuwar mu, baƙuwa ce kuma 'yar gida, wadda za mu kasance tare da ita, wato Maryam Suleiman. Maryam, assalamu alaikum.
To masu kallo, Assalamu alaikum.
To wa alaikum assalam. To masu kallon mu, kafin dai mu fara ka'in da na'in, bari mu ga abubuwan da za a buƙata idan za a yi shi wannan alkubus.
Abubuwan da za a buƙata idan za a yi alkubus: ana buƙatar garin alkama, fulawa, yeast, gishiri, sukari da kuma mai.
To masha Allah, Maryam, yanzu na bar miki wuƙa da nama.
Lokaci ne na alkubus ko? To duba da cewa mun riga da mun wannan, yanzu za mu samu bowl sai mu sake kwaɓawa ko?
To amma abin da nake gani, tunda shi wannan muka fara kwabawa, mu fara saka shi mana. Kin san in aka saka abu ya tashi, sai ya zama cewa in ya tashi da yawa sai kuma ya koma ya yi ƙasa.
Kafin mu kwaɓa wani.
Masha Allah.
A yayi sosai. Ko daga haka ma in kika duba yanayinsa za ki ga saƙa-saƙar da yayi. To hakan yana nuna yeast ɗin da aka sa mishi mai kyau ne. Sannan kuma za a samu abin da ake so.
Masha Allah.
To yanzu in muka ɗan ƙara taɓa shi, sai mu sassaka shi a cikin 'yan kwanukan da ake steaming ɗin shi, sai mu turara shi.
Ok, turare kenan, kamar yanayin zan zaka turara dambu?
Eh, yanda zaka turara dambu haka zaka turara shi alkubus.
Masha Allah. To ni dai kin ga waɗannan
Ai kaman kin ga kaman biredi ne ai.
Wannan dai shi za a ce wa biredin Bahaushe, ba gasa shi ake ba, turara shi ake yi.
Sai dai Yawwa, sai dai shi ba gasa shi ake ba, abinda zan ce kenan. Turara shi ake yi. To kin ga yanda yake.
Za ka shafa mai duka a cicciki?
Eh, sai ka shafa mai har kan murfin, saboda koda ya taso ba zai kama ba.
Saboda kar ya kama.
Bari in ajiye.
Masha Allah. Maryama, na ga ba kya cikawa.
Eh, saboda zai tashi ai.
Ok, idan ya tashi kamar kumbura zai yi.
Zai kumbura, kuma in kika bashi space sosai, za ki ga saƙarsa ta fito sosai ta ciki ɗin nan.
Na gane.
Za ki ga yayi saƙa sosai, ya kuma samu space ya turara yanda ya kamata, ba zai yi tuwo-tuwo a ciki ba.
Tunda kumbura yake ba.
Idan kika bashi space, in kika bashi ya dunƙule guri ɗaya, inda kaman yanzu ki cika shi har saman nan, kin ga babu inda zai tashi, ba zai samu iska ba.
Ok. Haka ne. Wannan an saka a ciki ko?
Eh, na saka a ciki. So definitely zai yi tuwo-tuwo a ciki ko kuma ya yi ɗanye-ɗanye. Amma idan kika bashi space,
Wannan ma da nauyi. Zai maka abin da kake buƙata.
sai ya maka abin da kake so. Insha Allah. Yanzu jera shi zamuyi a steamer mu, abin turarawa. Idan mutum ba shi da steamer kuma, duk za su shige ai ko?
Za ka turara shi kamar tsawon minti nawa?
Eh to, za ka turara shi kaman ya samu kaman minti 30 tukunna kafin ma ka duba shi.
Eh, na gane.
Idan ya samu lokaci ya turara, sai ka buɗe shi sai ka gani.
To kwaɓa mana wannan.
To yanzu
Muga yadda aka yi aka samu wancan kwaɓaɓɓen.
za mu sake kwaɓa wani. Za mu fara da garin alkaman mu. Wannan garin kofi 2 ne na garin alkama.
Masha Allah.
Ka samu mai laushi. Wannan kuma kofi 1 ne na fulawa. Za ka saka a ciki.
Eh.
Idan ka saka, ga gishirinmu, wannan rabin ƙaramin cokali kenan ka saka.
Eh.
Sai ga shuga. Shi kuma shuga muna buƙatar babban cokali guda ɗaya. Kin ga it makes ƙaramin cokali guda biyu makes babban cokali ɗaya.
Babban cokali ɗaya. Eh, gayi.
To kin ga babban cokali ɗaya, sai yeast.
Buɗe miki shi na yi.
Shi kuma yeast, bari in riƙe da wannan. Ƙaramin cokali ɗaya na yeast ya isa ya tada shi.
Ya wadatar shi ma.
Eh.
Masha Allah.
Sai ka cakuɗa komai, dry ingredients ɗinka lokaci guri guda.
Su za a fara sakawa.
Eh, komai ka tabbata ya shige kuma ya haɗu da ɗan uwansa tukunna. Daga nan kuma sai ka samu lukewarm water, ruwan ɗumi amma ba mai zafi can can ba, kuma ba mai sanyi ba.
Ba mai zafi ba, ba kuma mai sanyi ba. Eh.
Sai ki zuba a ciki, mu ajiye ko. Sai kuma shi ainihin mai.
Ga mai shi ma. Eh.
Shi kuma mai cokali 2 na mai ya wadatar.
Kin ga za ka iya kintatawa kawai ka zuba.
Kawai in ka kintata yayi.
Eh.
In kuma ka ga kana so ma ka auna ɗin, duk ɗaya ne, za ka iya aunawa.
Za ka iya aunawa.
Kin san akwai wanda zai ce shi sai ya auna komai. Ruwa za ka ajiye shi a gefe kana kwaɓawa kana sawa.
Eh.
Shi ba a kwaɓa shi da tauri gaskiya.
Ok, ɗan ruwa-ruwa amma kar ya saki.
Ruwa-ruwa amma kar yayi ruwa sosai.
Eh.
Zan iya cewa kamar kwaɓin ɗan wake.
Eh, na gane.
Yauwa, kamar kwaɓin ɗan wake.
Eh.
In yayi tauri, akwai waɗanda suke kwaɓa shi da tauri, amma yawanci na fulawa ne zalla.
Ok. Ana iya yin kenan na alkama zalla ko na fulawa zalla?
Ana iya yin na alkama zalla kuma ana yin na fulawa zalla.
Eh, ko ka haɗa su kamar yadda kika haɗa.
Ko ka haɗa su haka. Amma daman ainihi ma na alkama ne ai.
Eh. Eh, gaskiya shine gargajiyar ita ce zallar gaskiya ita muka sani.
Ba yauwa, ita ce gargajiyar, na alkama ne.
Eh.
Na fulawa daga baya ya zo, to za ki ga wasu fulawar ma, ko in ce majority ma, fulawar ake sawa.
Eh.
Amma kuma tunda mu gargajiyar muke so mu bi, kin ga za mu saka alkama, shine zai ba da wannan original taste ɗin na alkubus.
Na alkubus. Masha Allah. Wannan na ga yanzu kina ta kwaɓa shi, sai ka kwaɓa shi ya haɗe jikinsa.
A sai ka kwaɓa shi. Yauwa, ki ɗan bubbuga shi haka ya shishshige ya harhaɗe jikin shi.
Eh.
Kaman kwaɓin fanke.
Masha Allah. Eh.
Kin san kina ɗan bubbuga shi haka, shi ma komai ya harhaɗe.
Shi ma komai sai ya haɗe. To bayan ka kwaɓa shi tsawon minti nawa ya kamata ka bar shi ya tashi?
Minti 30. In dai yeast ɗinka mai kyau ne, to minti 30 ya ishe shi.
Shi ma ya isa. Eh. Eh, haka yana stretching kuma.
Sticky and dry, yana stretching.
Eh.
Mun kwaɓa alkubus ɗinmu.
To in kin gama dai ga wannan sai a maida a rufe shi.
Yanzu sai mu ajiye shi minti 30 yayi insha Allahu.
Ni ma bari in koma gurin masu kallo. To gashi.
To.
To masu kallon mu, da haka za mu je hutun takaitaccen lokaci, idan mun dawo shirin naku na Akushi da Rufi zai ɗora.